Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma in Allah ya yarda a cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne na dangane da yadda za a iya magance ciwon hanta da kuma ƙoda. Wato yadda za a iya magance ciwon hanta da ƙoda cikin sauƙi ta hanyar yin amfani da ganyen zogale da 'ya'yan ɓaure. Kamar yadda masu sauraro ne za su iya tunawa, da cikin wannan tasha ta mun sha kawo bayani akan fa'ida da kuma amfanin zogale. To a yau ma insha Allah za mu kawo bayani ne akan yadda za a iya magance wato cutar hanta ko ƙoda ta hanyar yin amfani da shi zogalen. Kuma wannan haɗi yana da matuƙar sauƙi, ba wani wahala ne da shi ba. Ga yadda wannan haɗi yake. Da farko dai za a samu ganyen zogale ne, wato busasshe, sai a dake shi. Idan aka dake shi sai a samu 'ya'yan ɓaure su ma busassu, sai a haɗa da wannan 'ya'yan ɓaure busassu a haɗa a dake. Idan an dake su sai a samu ainihin nono ko kunu, sai a sami nono ko kunu, sai a rinƙa zuba wannan haɗi na ainihin ganyen zogale da kuma 'ya'yan ɓaure da aka dake, a rinƙa haɗawa ana sha. To insha Allahu da izinin Allah za a samu waraka daga cutar hanta da kuma ainihin ƙoda. Allah ya sa mu dace. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.